Mace ta ƙwarai kullum idan mijinta ya fita ya tafi nema, to ba ta mantawa da cewa mijina shi kenan ya tafi, ta ba waje ajiyar shi. Mijinta yana ranta, saboda mijinta yana da girman matsayi a gurinta. Yana cikin zuciyarta nan shine zai sa ta bi shi da addu'o'i na ƙwarai lokacin da baya nan. Yana cikin zuciyarta shine zai sa ta bi shi da fatan alkhairi lokacin da baya nan. Kai tun ma kafin ya fita daga gida ɗin, lokacin da miji ya zo zai tafi nema, zai tafi nemo abin da za a ci, a sha, a ɗaura, a rataya, a yi bukatun rayuwa, to mace ta ƙwarai takan bi mijinta da addu'o'i da fatan alkhairi, irin yadda matan magabata na ƙwarai na wannan al'umma suka kasance suna aikatawa. An hakaito ɗaya daga cikin magabata cewa duk sanda ya zo zai fita zai tafi nema, lokacin da matar shi ta rako shi waje zai tafi, takan yi mishi wasici ta ƙara mishi ƙwarin gwiwa akan bin hanya ta halali. Takan ce, ya mai gida, idan ka je neman nan, ka yi ƙoƙari ka nemo mana abin da yake arziki ne na halali, kar ka kawo mana haram ci, domin wallahi za mu iya yin haƙuri akan yunwa, amma ba za mu iya yin haƙuri akan zafin wutar jahannama ba. Wannan tun daga gida ta ba shi wani guziri na cewa ya sani fa halal ya fita nema, kuma ya sani cewa waɗannan iyalin ba komai suke jira ba sai abu tayyib, ma'ana kyakkyawan abu nagartacce, kuma da wannan ne za su kuɓuta, ko daga wannan za su samu daga cikin hanyoyin da za su kuɓuta daga azabar Allah Maɗaukakin sarki. Kun ga ta ba shi guzurin mai tunatarwa da duk abin da ya je zai fita, duk yanda rayuwa za ta yi zafi, duk yanda za a zo a nuna mishi roman hanyar haram, ba zai bi ta ba, saboda ta kasance mai mace ta ƙwarai da ta karfafe shi.